To yanzu kuma sai a dakaci cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya zanta da takwaransa na ƙasar Oman ta wayar tarho. Shugaban ƙasar Iran ya ce ƙasarsa ta yi ƙoƙari wajen rage tasirin takunkuman tattalin arzikin ƙasashen yamma kan ƙasar. Sannan za ku ji cewa malaman addinan tauhidi sun tattauna batun wulaƙanta ƙur'ani a ƙasashen Turai. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdullahian ya zanta ta tarho da takwaransa na ƙasar Oman Badr Abu Said, inda ɓangarorin biyu suka zanta kan al'amura da suka shafi ƙasashen biyu. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya ce Abdullahian ya buƙaci a aiwatar da yarjejeniyoyin da aka cimma tsakanin ƙasashen biyu a baya, sannan ya yaba da ƙasar Oman yadda take ba da haɗin kai wajen ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. A nashi ɓangaren, Badr Abu Saidi ya jaddada matsayin ƙasar Oman na tabbatar da cewa an shigar da ƙasar Iran a dukkanin al'amura da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen biyu. Ya ƙara da cewa wannan dai shine abin da shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi da kuma takwaransa na ƙasar Oman Sarki Sultan Haitham suka tattauna a ziyarar da na farkon ya kai a ƙasar Oman a baya-bayan nan. Shugaban ƙasar Iran Sayyid Ibrahim Ra'isi ya bayyana cewa ƙasar Iran ta sami ci gaba a ɓangaren ilimin zamani, wanda suka hada da ilimin kere-kere da magunguna da masana'antu, wannan duk tare da takunkuman tattalin arzikin da aka ɗora wa ƙasar. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakaltar shugaban yana faɗar haka ne a jiya Talata a lokacin da yake karɓan bakoncin shugaban majalisar dokokin ƙasar Vietnam Vuong Dinh Hue a gidansa a nan birnin Tehran. Shugaban ya ƙara da cewa Jumhuriyar Musulunci ta Iran ta sami nasarori da dama a wajen rage tasirin takunkuman tattalin arziki kan ƙasar ne ta hanyar komawa cikin gida da kuma ƙoƙarin samar da mafi yawan bukatunta daga cikin gida tare da amfani da masana na cikin gida, kuma ta wannan hanyar ce ta cimma wa'annan nasarori. Shugaban ya ƙara da cewa ƙasashen yamma da Amurka ne suka saba yarjejeniyar shirin nukiliya ƙasar Iran, wato JCPOA, amma kuma su ne suka ɗora wa ƙasar takunkuman tattalin arziki don tilasta mata yin abin da suke so ko kuma dai miƙa wuya gare su. Wakilan addinai daban-daban da kuma masu bincike a nan birnin Tehran sun gudanar da taro domin tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi addinai, da suka hada da batutuwan tozarta Alkur'ani mai girma da ake yi a ƙasashen Turai. A cikin makonni da suka gabata ne dai Ƙur'an mai girma ya sha fuskantar ayyukan ɓatanci daga wasu masu tsatsauran ra'ayi a ƙasashen Sweden da kuma Denmark, wa'anda gwamnatocinsu suka ba da dama don tabbatar da irin wannan cin mutuncin da suka yi Alkur'ani ya ci gaba da sunan 'yancin faɗin albarkacin baki. Wannan ayyukan sun harzuka al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Ƙasashe da dama sun kira ko kuma sun kori jakadun Sweden da kuma Denmark daga ƙasashen su. Ƙasashen guda biyu dai, wato Denmark da kuma Sweden, sun yi Allah wadai da wulaƙanta Alkur'ani mai girma a ƙasashen su, amma kuma suna ikirarin cewa ba za su iya hana hakan faruwa ba don yana ƙarƙashin dokokin tsarin mulkin ƙasansu faɗin albarkacin baki, ko da ko cin mutunci ne ga wasu ƙasashen duniya. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar Niger sun ƙi karɓar tawagar haɗin gwiwa ta ƙungiyar ECOWAS da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka. An shirya tawagar za ta ziyarci ƙasar ta Niger ne a wannan Talatar. To sai dai a wata sanarwa da sakataren ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Niger ya sanya wa hannu, ta ce ba a shirya wa karɓan tawagar ta wa'annan manya-manyan ƙungiyoyi a duniya ba. Tawagar ta hada da Ibn Chambas da Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Umar Taure daga ƙungiyar ECOWAS, sai kuma Leonardo Santos daga Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wanda aka tsara za su isa birnin Yamai a jirgin na musamman. To sai dai sanarwar da sojojin suka bayar sun ce ba za su amince da karɓan tawagar wa'annan ƙungiyoyi ba, matukan dai wato takunkuman tattalin arziki wa'anda ƙasashen ECOWAS suka ɗora mata suna ci gaba. Sojojin sun kuma ba da hujjar cewa al'ummar Niger na cikin fushi game da takunkuman da ECOWAS ta ɗora ƙasan. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya gode wa 'yan jaridar ƙasar saboda daƙile farfagandan makiya da kamfen ɗin da suke yi a kan ƙasar Iran. Ra'isi ya ce, "Ina godewa ƙwarai da gaske kan ɗimbin ƙoƙarin da 'yan jarida suka yi a cikin yanayi daban-daban don samun damar tunkaran kamfen da kuma farfagandan yada labarai na makiya da ke da nufin gurɓata gaskiya." Ya Ra'isi ya bayyana haka ne yayin rufe bikin ranar 'yan jarida ta ƙasar Iran karo na 21 a jiya Talata. Manufar makiya ita ce raunana fata da imanin da mutanen ƙasar suke da shi kan shugabannin ƙasar. Ra'isi ya bayyana cewa farfagandan makiya na da nufin ɓatawa mutanen rai. Ma'aikatan yada labarai na taka muhimmiyar rawa a wannan fagen. Iran ta yi bikin ranar 'yan jarida ta ƙasa, wadda ke tunawa da ranar mutuwar ɗan jarida da jami'an diplomasiyyan Iran takwas da suka rasa rayukansu a wani harin ta'addanci da aka kai a ƙasar Afghanistan a ranar 17 ga watan Agustan shekarar 1998. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.